Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kawo muku masu riƙe da madahun iko ko wasu waɗanda Allah ya arawa ta dama domin zaunawa mu tattauna wasu maudu'ai ko wasu maganganu waɗanda suke da tasiri da alfanu ga ɗaukacin al'umma, kuma su ba da bayani tiryan tiryan domin al'umma su fahimci dalilan da yasa aka ɗauki wasu matakai da kuma alfanun da za su iya haifarwa ga al'amuransu na yau da kullum. Har yanzu dai muna nan muna tattauna a cikin bikin cikar shekara 2 ta wannan gwamnati ta jam'iyyar PDP ta Bello Muhammad Matawalle. Kuma kamar yadda kuka sani, amfanin ba da dama irin waɗannan ga jami'an gwamnati shine domin su zo su fuskanci al'umma, su yi musu bayani domin su fahimci dalilan da yasa aka ɗauki wasu matakai da kuma abin da matakan ake ganin za su haifar, da kuma ba al'umma dama kila idan akwai wasu abubuwan da suke ganin dalilan ba hujjoji ba ne, su ma a ba su dama ta ga kafar domin su janyo hankalin gwamnati da wasu shawarwari waɗanda kila hankalin gwamnati bai je a gurin ba. Yau muna karɓar bakunci mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara, Malam Zailani Baffa, a wannan ɗakin kuma a wannan shirin namu na tirin tirin domin tattauna batutuwan da suka bijiro a ga lokuta da dama ya zuwa yanzu da ake bikin cikar a gwamnatin su shekara 2, da kuma ba shi dama domin ya ma al'ummar jihar Zamfara bayani akan halin da gwamnati take ciki. Mai girma special advisor, mu ne maka barka da shigowa a wannan ɗakin.
To jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa. Ko ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin shirin kai tsaye. Allah ya taimake ka, gwamnatin ku ta cika shekara 2 akan karagar mulki, musamman watan ma da ya gabata, watan Mayu. So kuma saboda la'akari da sauyi da aka samu a bikin ranar demokuraɗiyya, yanzu ta koma 12 ga watan Yuni. So har yanzu shi ya samu kuma daga ranar 29 muka ci gaba da hitowa da shirarruwa dai waɗanda za mu ƙoƙarin sadar da al'umma da wasu abubuwa da gwamnati take ciki iya fahimtar. So yau kusan a ce gwamna Matawallen ne, domin kai kake magana da yawun shi kai tsaye. Gwamnatin ku ta cika shekara 2 kuma al'umma na da shauƙi su ji daga bakin ku wai menene kuka yi musu wanda kuke ganin zai kawo sauyi ga rayuwarsu tsawon shekarar na biyu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Anas, ina godiya ga wannan dama da ka bamu saboda mu zo mu tattauna wannan abubuwa waɗanda suka shafi jin daɗi da kuma ci gaban jihar Zamfara. Allah Ubangiji muna masa godiya da ya nuna mana wannan lokaci muka cika shekara 2 a cikin wannan mulki. Kuma wannan ba komai ba ne sai dai mu ce rahamarsa ce, wadda Ubangiji Allah abin da ya so shi yake aikatawa. Aka ce waiwaye adon tafiya. Duk lokacin da Allah ya baka wani matsayi ka kai wani gaba, yana da kyau ka waiwaya ka ga me ka aiwata a baya. Sannan kuma Allah wa Allah ka ga kurakuran da kai kai gyara a kai. Sannan kuma idan ka ga alherin da ka aikata ka ƙara ƙaimi a kan shi. To shi yasa aka yi ta ƙoƙarin irin wannan biki na cika shekara 1 ko shekara 2 ko wani abu kamar haka. To Allah ya kawo mu wannan lokaci kuma gwamnati ta yi waiwaye, hakika mun duba abubuwa da yawa. To amma kamar irin tambayar da ka yi, menene aka yi wa jama'a, sai dai in ce bari in ƙoƙari in ɗan gutsuro maka wasu abubuwa kaɗan daga ciki a cikin waiwayen da muka yi wanda kusan kowa ya san su, amma dai kuma ya kamata mu faɗe su ɗin domin ya zama tuni ga wanda ya manta. Saboda idan kai godiya ga Allah to shine sai maka ƙari.
Na farko dai, kullum abin da muke faɗa dai magana ce na farko wanda ta shafi tsaro.
Tsaro.
Saboda a zuwan da gwamna ya yi, alal hakika kuwa ya san irin halin da ake ciki a lokacin. Mutanen ƙasar Zamfara a lokacin ba su damu da maganar kamar a yau ka ce za ka gina musu filin jirgin sama ko kuma ka musu hanyoyi, ko wannan duk bai dame su ba.
Ƙwarai.
Ko makaranta ka ce za ka gina, bai dame su ba.
Tsaro ne.
A nan lokacin su ake so a samu zaman lafiya, saboda a nan lokacin ba wai ƙauyuka ba ma, hatta cikin garin Gusau ma bata tsira ba. Kamar yanzu da muke zaune da kai a yau, muna ƙoƙarin guduwa mu tafi gida, ba ma so shida ta wuce mana a nan. Ko asuba ne ka fito, wayarka tana haske, za a iya sare hannunka a kanta. To kaga an shiga wani hali wanda har wasu mutane mun ji sun zo suna cewa, "Kai Matawalle, da Allah ya kawo ka, in fa ka sama mana zaman lafiyan nan, to a cikin shekara 4n nan ko baka yi mana komai ma, mu ka biya mu." To wayannan duk hali ne idan mutum ya shiga tsanani ba abin da ba zai yi faɗa ba. To gaskiya gwamna shi ma ya fahimci wannan abu, ya ga cewa lalle wannan tsaro shine abu na farko da zai yi. Saboda haka abin da kuma ya fara yi din kenan. Saboda haka duk faɗi tashin da ya ta yi, ya je Abuja, da duk kwanakin da ya watannin farko, ba komai ba ne, na neman tsaro ne. Ya je ya ga shugaban ƙasa ya kai sau uku a cikin watan sa 2 na farko. Ya je ya ga shugaban sojoji na jirgin sama, ya ga na ƙasa, ya ga na 'yan sanda, duka dai an zauna, ya ba su dalilansa da yake so su ba shi lokaci ya zauna ya kawo maganar sulhu ɗin nan da yake so ya kawo, wanda ya introduce. To aka tsagaita wuta ɗin, kuma ya fara tattauna maganar sulhu. To cikin ikon Allah, cikin kwana 100 na farko ma aka samu wannan sauƙi, tunda a cikin kwana 100n farko har ya kasance kasuwannin da aka rufe su ba a ci, an da an ci gaba da cin su. Hanyoyin da da ba a iya bi an buɗe su, ana bin su. Mutane 'yan kasuwa sun ɗan koma walwalarsu. To kuma har ya kai matsayin da a cikin dai wannan sulhu ɗin da ake tattaunawa ɗin, su da suka tsagaita wuta ɗin, aka zo aka fara sake mutanen da suka kama ba tare da an ba su kuɗi ba. Har ya kai matsayin da a yau ana da rekod ɗin mutum ya fi 1000 waɗanda aka sake su a irin wannan hali. Haka su kansu makamai, an miƙo makamai sun fi 400 daban-daban na AK-47 da sauransu. To wayannan kaga abubuwa ne wayanda inda ba a kawo nan sulhu ɗin ba, wataƙila bindigogin nan su ma da an ci gaba da kashe mutane da su, mutanen nan da suke riƙe wataƙila wasu da sun mutu, ko kuma 'yan uwansu sun ebi dukiya sun bayar na fansa da sauransu. To wayannan dai kaga su ne matakai na farko da aka bi wanda kuma ya kawo jin daɗi da walwala na ɓangaren hidimar sulhu ɗin nan. To tafiya tana yin tafiya, kamar yadda ka sani ba kowa ya rungumi wannan sulhu ba. Saboda haka wayanda ba su rungumi wannan sulhu ba, su kuma suka ci gaba da yin ɓarna. Kuma ba za a ce a'a ba, wasu ma daga cikin wayanda aka yi sulhun da su kaɗan sun sake komawa suka ci gaba da wannan abu. To wannan shine kawo dalilin da aka yi abin da ake kira kwaskwarima a kan shi wannan hidima ta sulhu ɗin. Aka kira abin carrot and stick approach, in ji Bature. Wato wanda ya yadda da sulhun a zauna da shi, wanda bai yadda ba kuma a cika kai ba da yakansa. To wannan fa shine a muke bakayan da muke a kansa, kuma insha Allah haka za a ci gaba da yi, duk da cewa wannan abu ana ganin yana hauhawa. To akwai dalilai, kuma Allah ya yarda za a bi ƙoƙarin da za a bi a ga cewa an yi maganin su, amma dai sulhu yana nan ana ƙoƙari a kan shi. Wannan ɓangaren tsaro kenan.
Sai ɓangaren ayyuka.
To saboda haka idan ka samu alamun zaman lafiya, aka ɗan fara walwala, to ba abin da mutum yake so kuma illa dan nema masa hanyar sauƙi na jin daɗi. To shine za mu yi maganar abin development kuma yanzu. Na farko na gaggawa shine abin da ake kira humanitarian, domin duk mutumin da ya shiga hali irin halin da Zamfara ta shiga a shekarun baya, to kaga dole ne idan ya fara fitowa a cikin wannan matsala, dole a nemi hanyar da za a tallafa masa. Ma'ana yanzu kamar kwamitin Abubakar, MD Abubakar, ya nuna cewa akalla mata da suka rasa mazajensu sun kai mutum 6,000.
Mace 6,000.
Yawwa, ‘ya'ya ma da suka zama marayu sun fi 25,000.
Marayu.
To kaga an ƙona gidaje sun fi 3,000. Kuɗin fansa kawai da aka biya, an biya wajen miliyan 3,000. Kaga wannan ya talauta jama'a, an shiga hali na azaba da wahala sosai. To saboda haka abin da gwamna yi Sai kirkiro ministry ta humanitarian affairs, wato wanda za ta dinga kula da walwala da jin daɗin jama'a, Wanda ba ita kaɗai gwamnati ba, ta nemi taimakon jama'a da kuma sauran kamfanoni, wanda dole mai godiya Dangote ya yi bakin ƙoƙarinsa, tireloli da yawa na abinci an kawo, wanda yake wannan an zuba su a store, kowa ya ga yawansu.
Jin daɗin jama'a.
Haka aka dinga ci gaba, ana ɗiba, ana shiga ƙauyuka da lunguna, ana ba da abinci, tufafi, kayan magani da sauransu don a sauwaƙa mutane. Kuma har yanzu abin da ministrin nan take kenan, kuma har yanzu ƙofa a buɗe take, jama'a su ci gaba da kawowa taimako, ana taimakawa waɗanda wannan fitina take samu a cikin ƙauyuka. To sannan kuma bayan ita wannan ministry ɗin, ita kanta kashin kanta gwamnati daga ya kamata ta ɗan yi abin da ake kira small empowerment, wato matayen nan da zaka ga sun shiga matsaloli. Kowa san mata su suke lura da 'ya'ya, suke lura da gida da sauransu. Wani lokaci mai gida kafin ya dawo, abin ₦50, ₦100 an yi bai sani ba, ka gane? To wannan kuma shi yake hana yara kwaɗayin wani abu a wani gida, su fita ko su sata ko wani abu. To yasa aka fara ɗaukan mata 1,800. Duk wata ana ba su naira 20,000 20,000, saboda su je su dinga ɗan yin Ɗan sana'o'insu, wacce take sai da gyaɗa ko wacce take ɗan ƙosai haka.
sana'o'i.
So ana da ɗan dai farfaɗo da rayuwa bayan wannan matsaloli da ake ciki.
Farfaɗo
To sannan kuma aka kirkiro wata hukuma da ake kira ZASIP, Zamfara State in Social Investment Program, wanda kusan ya fi focus akan matasa.
Program.
Don dalili gaskiya za ka samu shi kamar ƙaramin yaro yanzu in ya ji yunwa sai ka ga ta kuka, kuka zai ta yi, an ba shi abinci shikenan. Amma babba ma yanzu kamar ni hakan na mun girma, ko me same mu za mu yi haƙuri, amma har matashi bai da haƙuri shi.
Gaskiya akwai ƙarancin.
Yawwa, shi wallahi sai ya faɗa gidanka ma ya buge kai, ya ɗau abu ya fita, ko a titi ma
Suna da dangantaka da yawaituwan ta'addanci. Rashin ƙarfafa musu.
To shi yasa aka yi focus akan matasa ɗin don a rage musu wannan munin tunani ɗin. Abin da aka fara yi bayan an yi ta wannan zafi, sai aka nemo ƙungiyoyinsu, aka ja hankalinsu, kuma su da kansu suka dinga haɗuwa a ƙarƙashin ƙungiyoyinsu suka zo. Su ba na mantawa akwai lokacin da suka zo, kuma har hotunan mun nuna da irin dane guns, ƙananan bindigogi da waye, sun fi 2,000 suka zo da su, aka tsibe su a Government House, suka ce wallahi sun bari. Gwamna kuma ya alkawari su yi ƙungiya, ya ɗauki motoci ya ba su saboda za su na surveillance. Wannan kuma ya gaskiya kowa ya sani ya kawo sauƙi na rayuwa a cikin garin Gusau. Yau sai ka fito ƙarfe 2 ma ba wanda ya tare ka ya buge ka a cikin garin Gusau. To kaga wannan ZASIP ɗin ta ci gaba da musu amfani. Yanzu haka an yi rijistar yara sun fi 10,000, kuma gwargwadon irin dukiyar da ake da ita za a ci gaba da ƙara rijistar yara, ana ba su 10,000 kowane wata, kuma ana ƙoƙarin a ga hanya tacin ɗinsu da gurin da za su ɗan koyi wata sana'a saboda su ma su zo su dogara a kansu.
saboda sustainability ta bakin Bature.
Yawwa, to kaga wannan ɓangare kenan. To daga nan kuma sai mu shiga duba ɓangaren lafiya. To za ka samu cewa a ɓangaren lafiya an yi bakin ƙoƙari yadda ya kamata. Abinda gwamna ya fara magana da ya tara su mutanen masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi asibiti, kukansu na farko cewa idan ana da matsala asibiti ba a iya ɗaukan marar lafiya a kai shi Yawwa, nan da nan kowane asibiti guda 17 duk aka ba su Ambulance guda.
Kai shi asibiti ta ambulance.
A wannan lokacin aka mayar musu da irin imprest da ake saboda tafiyar da asibitoci, saboda gaskiya a wannan lokacin hatta Yariman Bakura ita kaɗai ne ake kira tertiary hospital a cikin jihar nan, Mallakar jiha.
Mallakar jiha.
Amma sai kasance wallahi ko ruwa ba ta da shi, ba borehole da yake aiki, tanka kuma ta ɗiban ruwan ba ta motsi. To ko gidanka ne ba ruwa, ai ƙazanta ta ishe ka cuta ne, ballantana asibiti a ce ba ruwa.
Akwai damuwa.
To kaga duk wayannan abubuwa ne da aka yi ta ƙoƙari aka yi ta addressing ɗinsu, a gyaggyara, a ɗan farfaɗo da asibitocin nan su zama suna rage cuta ne, ba suna ƙara wa mai cuta cuta ba. To sannan kuma mataki na biyu, sai aka duba sauran asibitoci waɗanda ya kamata a ce garin da ba su da shi a yi ƙoƙari a sama musu, wanda suke da shi a gyara musu. To babban dai wanda zan iya cewa yanzu kowa ya riga ya san an yi buɗewa, kawai yake jira, shine asibitin Kagara. Asibitin Kagara ɗin nan kowa riga ya san cewa babban asibiti ne mai ɗaukan gado 100, kuma An kammala shi, an kashe kuɗi da yawa, miliyoyi, an gyara shi. Yanzu an samar kayan aiki, an saka gadaje, an saka kayan emergency, an kai masa irin gadon tiyata.
Tiyata beds.
Yawwa, duk irin wa'annan abubuwan da ake buƙata dai na asibiti. Yanzu kawai abin da ake jira a buɗe shi ne kawai a ƙaddamar da wannan asibiti. Sannan kuma gwamna ya sa an buɗe abin da ake kira infectious disease center, wato asibiti wanda zai dinga lura da irin cututtukan da ake ɗauka a sa wani yawa da sauransu. To a nan Dambaga ta dai ita ma an kammala. Sannan kuma haɗi da shi muna za mu iya tuna lokacin tsananin COVID-19 ne da take ta kashe mutane a duniya. To gaskiya gwamna ya ɗauki mataki na gaggawa kuma wanda kusan yana gaba-gaba a wannan a Najeriya, saboda a wannan lokacin duk abin da ka sani kowace jiha take nuna mu har ya wuce duka abin da ya shafi su sanitizers, su wani face mask, su waye, kowa yana yi, mun yi wannan. Amma abin da muka yi wanda ma mutane da yawa ba su yi ba shine kawowa ventilators a wannan lokacin, dan kusan ko Abuja ka je ba za ka same su ba. Amma shi har an samu guda 12, wanda yake ba don COVID-19 kaɗai ba, ita ventilator ɗin nan abu ne da za ta ci gaba da amfani wa masu critical matsala wanda yake buƙatar shan iska, na a sa masa iska wanda zai shaƙa saboda matsaloli da suke iya tasowa daban-daban. To duk dai wayannan suna na asibitocin, ana nan ana amfani da su. To sannan kuma akwai wani abu da gwamna ya kawo wanda ya duba cewa akwai, tunda ita lafiya akwai abin da ake cewa primary, secondary da kuma tertiary. To shi primary ne shine wato na gaggawa na karkara, wanda daga an samu matsala ɗin nan to shine taimako na gaggawa asibitin farko, wanda sai ya fi ƙarfinsa ne ake kaiwa na gaba. To wayannan ƙauyuka suna rashin su, sai ka ga mutane suna kamuwa da cututtuka, suna ta mutuwa, ba mai iya kawo su cikin gari asibiti, kuma ba asibitin a ƙauyensu. To shi yasa yanzu aka ƙirƙiro wannan tsari na primary health center wanda aka yi guda 147. A kowace mazaɓa an yi mata guda ɗaya, kuma tana da gado 50. Sannan kuma za su kasance cewa kaga an kawo kiwon lafiya kusa da mutane. Kuma ba shi kaɗai ba, saboda ko abin zai iya fin ƙarfin jama'a, an ci wannan asibitin, ciwon zai fi ƙarfin wani asibitin, kowanne daga cikinsu sai aka saya masa irin tricycle ambulance.
Ambulance.
Ambulance mai kafa uku.
Kuma tana da gado ciki.
Da gado a ciki, komai da komai, yadda ka san ambulance in ka buɗe ta haka za a gani ga gurin zaman mara mai riƙewan wanda ko jini za a sa ko ruwa, yawa, ga gadon mara lafiya da sauransu. Amma kuma dai tsarin keke napep ne, amma babba mai ɗaki a baya. To kowace an samar mata guda ɗaya, 147 kenan, kuma suna na a Government House, kuma duk insha Allah za a raba su wayannan asibitoci ɗin da sauransu. Sannan daɗin daɗi gwamna ya ƙirƙiro wani tsari na asibitin mata da yara, saboda a kullum a Yawwa, WCW.
duniya suke ce WCW.
To kaga duk ko yaƙi ake zaka ji ana maganar women and children, saboda me akan kira su vulnerable, su suka fi kowa zama a cikin hatsari akan al'amura. To saboda haka aka yi irin wayannan ƙananan asibitocin nasu guda 13, kowace local government an mata guda ɗaya. Wayannan abubuwa kaga a cikin shekara 2 an yi bakin ƙoƙari da ɓangaren lafiya sosai. Haka kuma idan ka koma ɓangaren da ya shafi ilimi misali, to in ka je ɓangaren ilimi shi ma abu ne wanda yake an taɓuka wani abu. Menene an taɓuka wani abu? Shi ma kamar yadda ka sani akwai primary, secondary da kuma tertiary. To in muka ɗauki shi primary level Na kansa, wato za ka samu cewa a shi primary ɗin nan a wannan lokacin da aka samu ajujuwa sun rurrushe, wasu iska ta ɗaye samansu, wasu kuma garin ba su da shi ma gaba ɗaya, ƙauyuka sai ka gansu gindin bishiya, wasu gindin bishiyan ma ba blackboard ɗin da za a yi.
kanshi. Kowa dai ya ga rahoton da aka
Yawwa. To saboda haka abin da aka fara yi shine aka tabbata cewa ta ɓangaren SUBEB an yi ƙoƙari an yi aikin primary da ita junior secondary school wanda ake kira basic kenan.
Yanzu haka an gina classrooms fiye da 1000.
A cikin Zamfara.
A cikin Zamfara, ƙwarai da gaske. Ba primary school 1000 na ce ba, classroom.
Classroom, I
Yawwa, ɗakunan aji guda 1000, fiye da haka, ya fi haka. Abin kan ne ba ni iya tunawa, amma 100 da wani abu dai hakan nan. To kuma kowanne an kai musu abin zama, an kai musu abin rubutu da sauran kayan aiki da sauransu. To ɓangaren maluma kuma, shi ma kowa riga ya sani cewa akalla an ɗauki maluma fiye da 600 a primary school cikin shekara 2, wanda duk an raba su a wayannan makaranti ɗin, kuma sun ci gaba da aikinsu. Kuma alhamdulillahi an ci gaba da biyan su albashinsu kamar yadda ya kamata, babu matsala. To kaga ta wannan ɓangaren primary school shi ma an sami nasara gagaruma. To secondary school kuma, abin da aka zo aka fara samu ma na gaggawa shine wato yaran da suke rubuta jarrabawa fita a secondary school, NECO da WAEC kenan, kwata-kwata ma Zamfara kam sai ya zama na Ba a biya, kuma ba result ɗin wanda yake hannu an riƙe su, kuma an hana su zama su kuma iyaye ba iya biya suke ba.
Tsawon shekara 3 ba a biya.
Saboda haka abin da gwamna ya duba ya ga kuɗin da ake bin su bashi, ake bin jihar Zamfara bashi miliyan dubu kusan 2,000.
1.9.
Yawwa, to kuɗi ya yi yawa sosai gaskiya. To ya ga ba za a iya ɗaukar wannan kuɗi a biya su ba. Saboda haka abin da ya fara ba su miliyan 400, suka yadda kuma cewa duk wata za a na ba su miliyan 100 ana ragewa. Saboda haka aka ci gaba aka zauna akan wannan amanar, suka sake result ɗin wayanda aka abin nan na baya, sannan kuma aka ci gaba.
aka ba da damar
Yanzu ana cin jarabawa ko shekara suna zama su jarrabawa su. To kaga wannan wani kuɓuta ne mai yawa. Na biyu kuma, in ka ebo 'ya'yan mutane ka kawo su makaranta, to dole ne ka sama musu gurin kwana mai kyau, dole ne kuma ka sama musu abinci mai kyau. A wajen kwana mai kyau ana ƙoƙarin gyara secondary school nan ɗaya bayan ɗaya.
Na ji an ce kun ba da ta Shinkafi ma ko?
Eh, ƙwarai da gaske. Yanzu nan a wacce aka fara ta Kwatarkwashi, a fencing, an gyara, an kai musu katifu da wasu da sauransu. To amma babban ma abin damuwa shine abincin nan, saboda yaran nan ka je ka ga irin abincin da suke ci a wannan lokacin, wallahi ko kare ba za ci ba. Saboda haka labari ya zo ya samu gwamna, ya tashi da kansa wata goshin magariba kamar yanzu haka ya je makaranta kuma a cikin garin Gusau, ba ma wai ƙauye ba kenan. Eh, ba ma ƙauye ba kenan. In har za a aikata haka a cikin garin Gusau, to ƙauye kuma wa ya san me yake faruwa? To da aka je, tsabagen haushi ya ce malama sai ku zauna ku ci a gaba na abinci, ku cin gari.
Na gani da shi da principal ana.
Shi ne ai. To wannan abu, to shi ne aka fitar da wani tsari kamar marketing abunan, mene sunan board ɗin? Akwai wani Commodity board.
Commodity board.
Yawwa. Saboda haka sai aka fitar da yanzu wani tsari na supply ɗin abincin ba tare da cewa zai wahala dai gaskiya yanzu a tsarin a ce ana sace abincin yara ko kuma ana wani maguɗi. Dan adam dai baka hana ba shi da abin da ba a rasa, amma dai gaskiya an samu improvement. In ka je ka ga irin abincin da suke ci, gaskiya bambanta da abin da aka fito a baya.
inda aka
To wayannan abubuwa, wato kamar na secondary school abu ne. To tsakanin secondary school da abin da yake tertiary, kamar zan ce transition. Abin da gwamna kuma ya sake dubawa wanda ya faru a cikin wannan shekara 2 din shine zakulowa 'ya'ya masu ilimi, masu hazaƙa, masu ƙoƙari, waɗanda suka gama secondary school kuma sun ci sosai, za su tafi makarantar gaba da secondary school, a je a koyar da su, horar da su waɗansu Kwasa-kwasai na kimiyya wanda muka rasa su a nan, wanda ya shafi ɓangaren kiwon lafiya da sauran makamantansu.
Gaba ga kwasa-kwasai na kimiyya. Injiniyanci da
Yawwa, ba kuma lallai sai likitanci ba, an ce kiwon lafiya ko ma irin radiology ko me, duk ba mu da su. To yanzu a jihar Zamfara muna buƙatar wannan ainihin da gaske. Saboda haka aka yi zaƙulo yara 200, aka tura su ƙasashen waje wanda za su je su koyo ingantaccen karatu kuma ba tare da wani tsaiko na wani strike ko wani abu ba, wanda kuma muna ganin kafin shekara 4n nan ta ƙare wasu ma sun fara dawowa. An kai wasu Sudan, an kai wasu China, wasu India da sauransu.
Cyprus.
Yawa, da Cyprus, yadda suke ake koyar da su wayannan abubuwa ɗin. Wayannan abubuwa da wayanda yake gaskiya an yi su, kuma ana kan dai bakin ƙoƙari a ga cewa secondary school, ilimin secondary school shi ma ya samu inganci.
Akalla kafin shekara 4 nan ta ƙare ga abubuwa da yawa sun canja. Haka kuma in ka koma tertiary.
Sai manyan ayyuka. Okay, to. To, tertiary.
Yawa, to ai tertiary institutions sun su ma kaga muna da polytechnic ta jiha, muna da Jami'a ta jiha.
Jami'a ta jiha.
To kuma wayannan abu gurare guda, ko da yake ta polytechnic tana ci gaba, jami'a mun same ta ta shiga tsaiko saboda mai gaggawar buɗe ta da aka yi ba tare da Bin ka'idoji ba, kuma bai cancanta a ce an buɗe ta ɗin ba.
bin ƙa'idoji ba.
To wannan sai kawo matsala, an sa 'ya'yan yara sun shigo har sun fara karatu, abu ya rikice, malama sun yi fushi sun tafi, ba shugabannin makaranta, kuɗi da aka ce an sa mata babu su, ga su nan dai abubuwa da yawa gaskiya wanda yake dole sai a hankali a ga cewa an yi maganin su. To abin da gwamna ya fara yi shine, tunda gwamnati ba ta da wani kuɗi na gaggawa a lokacin, ya tafi da kansa can TETFund, ya nemi Tallafi daga wannan asusun tallafin manyan makaranti, kuma suka yi alkawari za su shigo da kuɗi miliyan 1000 wanda za a ga an yi aiki a wayannan makaranti din, an ɗan farfaɗo da wasu abubuwan su da ya shafi su library da sauransu, wanda kuma alhamdulillahi an samu nasara akan wannan.
tallafi. ga asusun na
Kuma gwamna ya ga ya kamata ita ma jami'a din a ga cewa an farfaɗo da ita, ya kafa mata shugabanni wayanda ake cewa management da su vice chancellor da sauransu, kuma suka zauna suka yi ta bakin ƙoƙarin su tukuru su ga cewa sun farfaɗo da ita jami'a din.
Shugabanni.
Kuma alhamdulillah gashi yanzu har ma jiya suke ba da sanarwa.
An sa kalanda ta fara.
An sa kalanda, yara zo su karasa second semester ɗinsu da suka tsaya tun na 2018 2019.
Sannan su ci
Yawa, idan an kara sai kuma a ci gaba, kuma Allah ya zai dore ba tare da an sami matsaloli ba. To wannan kenan ɓangaren ilimi. To haka kuma yanzu idan ka ɗauki abin da ya shafi kamar abin da ake kira economy. Yawa, to shi kuma economy, wato abin da gwamna ya sa hankalinsa ya ga cewa ya kamata a duba tattalin arzikin jiha, a ga cewa an gyara shi, saboda na farko jihar Zamfara tana cikin jihohin da suka fi kowace jiha samun makarancin kuɗi daga gwamnatin tarayya.
Kuɗaɗen Daga gwamnatin
Daga gwamnatin tarayya na jihar Zamfara ya fi karanci. To kuma ga basussukan da gwamnatin baya suka ci ya yi yawa. Yanzu duk wata abin da ake cirewa a cikin ɗan abin da aka ba Zamfara, ana cire 1.8 biliyan, miliyan 1,800.
Matsayin biyan bashi.
Wallahi duk wata eh.
Ko bashin da gwamnatin ta zo ta taras.
Duk wata wanda ta taras. To kaga abu ne wanda yake ba kuɗin. Sannan kuma na shiga ma sai wa'yan suka zo suna kwangilan tsiya. Yan jiha ne su ne revenue, wato revenue board.
Ma'aikatan revenue, karɓar haraji.
Kuɗin abin da aka tara kawai kuma zai tsiyaye cikin aljihunsu. To so abin da gwamna na farko dai su revenue, abin da aka fara duba ɓangaren su shine dukkan kuɗin da suke tarawa sai kasance an yi abin da ake kira toshe leakages, a gane ta wane ɓangarori ne, don har nan binciken da aka dinga yi a gane ta inda kuɗin yake zubewa. A nan Funtuwa sai da aka samu gurin da suke zama suke Eh, a sa receipt na ƙarya ana abin nan da sauransu.
Suna plate numbers.
To kaga shine kuma revenue ɗin na jiha ɗin. To wayannan dai an bi matakai da yawa wayanda aka tattoshe kafofin yadda kuɗin ya zo zai zauna ya amfani ma jiha, har ya kai matsayin da kuɗin da jiha take samu a lokacin Matawalle ya sa matsayin jihar Zamfara a internally generated revenue ta buge jihohi 17 a lokaci guda a jihar nan. Ta hau mataki ta wuce 17. So kaga abu ne wanda yake an samu ci gaba Yawwa, to kaga wayannan abubuwa yanzu suna amfanan jiha wanda da ko ba su amfanan jiha.
An samu ci gaba compared to inda aka yi.
Sannan kuma an kai wani ya ke cewa bill ne da Hausa, na fi so da Hausa ɗin.
Wata doka, gyaran bawul ga doka ko?
Yawwa, doka.
Consolidated revenue.
Yawwa.
Dunkulalliyar doka.
Yawwa, to kaga shi ma wannan abu ne wanda yake duk hanyoyin da gwamnati take samun kuɗi a ma'aikatunta A musu doka, yawwa, yanda in kuna son kashe kuɗi za ku bi kamar yadda kowa yake, a yi budget da ku, ku kawo a house da approving, In za ku yi, ku rubuta, ku karɓa, a baku approval, ku karɓi kuɗi ku aiki, ba kamar yadda kawai yake ku tara kuɗi kawai ku hau ku bantse abin ku ba mutane ya san me kuke ba da sauransu.
An musu doka.
Sai ka ga manyan mutane ana zuwa kawai ana karɓan kuɗi a wurin da sunan gwamnati, ana ta kashe kuɗin jama'a. To kaga wannan shi ma ya kawo hanyar ci gaba na ƙarin tattalin arziki na jiha, kuɗin shiga.
Kun daga kun yi kwamiti na economic abun nan wanda ba mu taɓa yi ba mu dai da wai ba mu san ana yi ba a da.
Kwarai da gaske. To
Ba mu sani ba ko yana aiki har yanzu. Wannan economic committee, is it economic committee kuka yi ko ƙarƙashin deputy governor?
Wato abin da irin waɗannan committees ɗin suke yawanci advisory. Ka gane? To abu ne wanda yake a kullum zaka samu cewa ai duk lokacin da ake fitowa da abubuwa ana magana, ana kuma ba da ana zuba ido kansu, to sun fi samun inganci.
Sun fi samun
Kuma dole masu ilimi su zama, ai ko shugaban kasa Obasanjo abin da yasa ya ɗan yi nasara ya yi irin wannan a ƙarƙashin Okonjo Iweala.
Yana da economic advisory team.
Yawwa, so suna ba da Yawwa, kullum suna reviewing abin da yake faruwa a cikin ƙasa, kuma sannan su zo su ce to ga abin da ya kamata, sai gwamnati kaga tana ɗaukar mataki, sai ga ana samun nasara, ba kawai ana yin abu da ka hakan nan ba.
Ba da shawara. Ƙasa. Na.
To sannan kuma abin da gwamna ya sake tunani shine dole a nemi hanyar da za a bi kuma a kumbura hanyar samun kuɗi na jiha, wanda yake ba wai kawai ɗan haraji da ake karɓa da sauransu ba. Kuma wannan ba komai ba ne, abu ne wanda yake ya shafi ɓangaren ma'adanai. Jihar Zamfara alhamdulillahi a dai arziki dai na ma'adanai duk Najeriya ba ya ita. Wannan shine gaskiyar magana. To amma kuma abin haushi shine ba 'yan Zamfara da suka san daɗin wannan ma'adanai ɗin.
Wasu ƙwarorin mutane ne kawai.
Kawai shi kenan, ko gwamnatin ma bata san da shi ba. Ballantana sai kaga mutane ne 'yan kaɗan su suke wannan harkar. Kwanan bayan na kallo a Channels TV ya cewa suke a Channels TV suke faɗa cewa wai a Dubai a wata a kasuwa a ɓangaren wayannan su jewelry su gold da waye din, akwai wani kwana da ake ce masa Zamfara Gold.
Zamfara Gold a cikin Dubai.
Wallahi Wallahi tallahi a Channels TV ne a cikin Dubai. Ba komai ba ne kuma saboda yana da inganci gold ɗin, amma kuma ya fi kowanne arha. Me yasa ya fi kowanne arha? A banza ake zuwa ɗiba wasu Eh, so saboda haka yanzu tsari kawai shine gold da waye da sauran ma'adanai na gwamnatin tarayya ne, amma an bi tsari gwamnatin jiha za ta samu moriya.
Ke ɗiba shi, babu wani regulation kawai. 'Yan jiha su amfana.
Su amfana, 'yan jiha su amfana, gwamnatin jiha ta amfana. To tsarin nan kuma da gwamna ya fitar da shi, wato hukuma ce wacce take a ƙasa, kuma ita wannan hukumar ita ce za ta na regulate abubuwa yadda za ka samu cewa tun daga wajen tonon Zinare ɗin har ya zuwa ga processing ɗinsa da sauransu, harajin gwamnati ya fito kuma an yi shi bisa ƙa'ida.
Zinari. Har yanzu a ɗauka shi a
Yawa, sannan kuma in an zo ɗaukansa a fita da shi ɗin, za a fita da shi da ingancinsa, ba wai akan kawai a banza an same shi kayan arha ba. Saboda haka zai zama mai kima kuma mai daraja. To sannan ita ma gwamnati za ta shiga cikin wannan harkar na siye da sayarwansa, wanda yake idan ta saya ta tara shi ko a banki ta ajiye shi ba ta komai da shi ba, security ne. Za ta yi amfani da shi ta karɓi bashi ta yi harkokinta ta mayar da shi a matsayin yana security. Kowannen kaɗai ta yi ci gaba ne a gurin jiha da sauransu. To amma ta yaya wannan abu zai yi nasara? Dole ne sai an bi an yi dokoki. Wayannan to dokokin ita wannan agency za ta fito da shi, wanda yake kuma alherin da ake so gashi dai ana cargo airport a nan. Alherin da ake so shine ba za ka iya bi zinarin Zamfara ka tafi da shi Dubai ka je ka sayar ba. Abin da ake so shine ɗan Dubai ya zo nan ya sauka a Gusau ya saya shi.
ya saya,
In an yi kasuwancinsa a nan shine zai buɗe arziki a nan. Matasan mu za su shiga harkar, za su na saye da sayarwan shi a kasuwanninsu.
Muke yi, za a samu baƙi.
Yawwa, Baƙi za su zo da sauransu. To kaga arziki zai ƙara shigowa jiha da sauransu. To duk wannan dai ba za a samu nasarar su ba har sai gwamnati ta ɗaga takunkumin da ta ɗora akan Ma'adanai da sauransu.
harkar haƙan ma'adanai.
To abubuwa dai ga su nan dai da yawa. To haka kuma in ka ɗauki ɓangaren hanyoyi
da manyan ayyuka general.
Yawwa.
Don mu shiga
To shikenan. To manyan ayyuka yanzu kaga Yawwa, to kaga hanyoyi dai shi ma a gurguje abin da zan ce maka shine kowa dai idonsa yana gani.
hanyoyi da manyan
Yanzu haka cikin garin Gusau kaɗai an yi hanyoyi kyawawa masu kyau sun kai 18.
Cikin garin
Cikin gari Gusau kawai. Sannan kuma akwai garuruwa da yawa waɗanda ake linking ɗinsu su ma daga gari zuwa gari, wasu sun yi nisa, wasu an kammala, wasu an kusan kammalawa.
Sannan akwai rural roads da ake faɗa, irin feeder roads.
Ƙarƙashin RAM ɗin nan da kuke yi ko?
Yawwa, kilomita, an yi kilomita aka yi 2,600, ko kuma in ce ana kai, ba a ƙarasa ba.
Ana kai ne. Na.
Yawwa, so ana kai, so zai buɗe economy, wanda ya noma zai shigo, haka dai da sauransu. Wayannan ta ɓangaren hanyoyi kenan. Sannan kuma na taɓo maka maganar shi airport. Shi kuma cargo airport abu ne wanda yake idan aka kammala shi ba buɗe jiha zai yi wa duniya gaba ɗaya.
Duniya ce.
Saboda haka kamar yanzu yadda na gaya maka, maimakon a ce wani ya zo ya kwashi dukiyar ku ya fita, baka san lokacin da ya fita ba. In mutum zai taso daga duniya zo ya sauka a garin ku ya sai kayanka, to arziki ya kawo maka.
Ƙwarai ku.
Kuma idan ya kawo maka wannan arzikin, zaka ga cewa ba fita zai yi da shi ba, zai zama ya bar muku shi a nan.
Ƙwarai ku.
To kaga shi wannan airport ba ƙaramin wannan harka zai kawo ba. Abin da yasa aka ce cargo dama na ɗaukan kaya ne. So kar wani ya ɗauka cewa gwamna yana yi ne saboda manyan mutane da su hau jirgi su je Abuja.
Ko shi ya dinga hawan jirgi yana zuwa yana dawowa.
Yawwa, to abu ne wanda yake zai ɗore. Sannan kuma mutane da yawa sun yi ta kuka akan ginin gwamnati da aka yi da yawwa.
Gidan gwamnati da gwamnan lodges da kuke yi.
To kowa riga ya sani cewa shi wannan three star hotel da ake yi, da Gusau hotel da aka rusa ake ginawa, da kuma chalet guda 18 da aka yi, da presidential villa a cikin government house, duk waɗannan abubuwa su ne waɗanda suke attracting mutane su kawo muku arziki cikin jiha.
Na.
Yanzu alal misali zan baka, idan gwamnoni ko na 18 nan ne na arewa, ba na Najeriya ba, suka haɗu 19 nan kai suka ce yau za a yi wani taro na sati guda.
Na gane. A Zamfara. A Zamfara.
A'a, a ce a tsakaninsu gwamnoni su ce za a yi taro na sati guda, wa na gwamna ne zai iya ɗaukan wannan nauyi?
Ok.
Na Zamfara sai dai ya kwantar da kansa ya sa a gindin tebur.
Ba zai iya ba.
Ina zai iya? Ka gaya min inda za ka sauke gwamna uku kafin gwamna Matawalle ya zo a cikin jihar nan. Gwamnoni uku da tawagar su, ka gaya min inda za ka sauke su.
Akwai wahala.
To ballantana shugaban ƙasa ko wayansu baƙi daga ƙasar Turai ko wani abu. To dan in ka shiga cikin government house, hatta cikin government house, wallahi ba gidan gwamna a ciki. Babu gidan da gwamna zai kwana, babu shi.
To tsohin gwamnoni ina su in kwana ya kama su yana suke kwana?
Ko ai ba je, kowa riga ya san, musamman da yanzu kaga dai ni ban san lokacin da ban san na Yarima ba, ban san Mahmud, amma duk a gidajensu suke.
Ƙwarai ku.
Ko shi mutum da dole a gidansa yake. Ba wani gwamna da ya yes, aha.
Tunda yanzu ne ake ƙoƙarin fitin facility ɗin
To yanzu kaga ba gwamnoni 18 a lokaci guda ba. Ko shugaban ƙasar America, wallahi akwai gun da za a je shi a cikin government house.
na Zamfara.
Wallahi akwai shi. Sai ka je ka gani. Saboda haka yanzu haka kuma wani sai ya ɗauka ai taro, to me taro, taron banza. To ba haka ba ne. In gwamna 18 za su zo muku nan garinku, kowane gwamna da arziki zai zo garin nan.
A jihar Zamfara. Ba wanda zai zo ɗauki arzikin ku sai dai ya kawo.
A sati gudan nan arziki za su zubar da shi. Don gwamna ko da mutum 50 zai zo, dukkansu za su kashe kuɗi na alfarma. Wasu za su kama hotel, wasu za su kuma sannan za ka samu cewa kai ko direbobin musu ne da suka zo da su, mata masu sai da shinkafa da wake, in yau kina cinikin 1,000, gobe na 10,000 zaki. Kuma a nan za a bar muku arzikin. So abu ne wanda yake za ka samu cewa matuƙar irin wannan jama'a ana kawo su, arzikin ake kawowa, kuma yana daɗa buɗa jama'a. So aka nuna shi a talabijin ai kaza, sai wani ya ce ah, bari ni ma in je tourism wannan jiha ɗin, in je guri kaza, abu kaza. Wani yana kin zuwan ne saboda tsoron bai san kan abun ba, amma da ya ga an nuna da sauransu, to duk wayannan buɗe arziki ne. Kuma insha Allahu an riga an yi wayannan abubuwa, kuma za a fara ganin alfanun su.
To mai girma SA, me mutane sun ga kwatsam gwamna Matawalle ya rusa majalisar zartaswa ta jihar Zamfara. Kuma kamin lokacin da ya ba da wannan sanarwa ko kuma ka ba da wannan sanarwa, a mutane akwai masu ra'ayin cewa wasu daga cikin kwamishinonin nan ba su taɓuka abun kirki la'akari da irin demand da al'umma suke da shi ba. Wasu kuma sun ta'allaka hakan da cewa rashin ba su horo na su san makaman aiki ne, tunda wasu su ba su taɓa riƙa mukami na kwamishina ba. Retreat ɗin nan da an yi shi aka hidda policy direction na gwamnati, da zai taimaka ma kwamishinoni da permanent sakatarorinsu wajen tafiyar da gwamnati. Wa yanzu wani mataki za ku ɗauka da idan za ku dawo da wasu daga cikinsu ko za ku naɗa su, ganin cewa ba a koma a gidan jiya ba?
To na farko dai bari in fara da cewa ban yarda da masu cewa kwamishinonin nan ba su taɓa komai ba.
Wasu daga cikinsu, ba duka ba.
Ai in ka ce wasu daga cikinsu, sai an buɗe baki an ce wane bai yi abu kaza ba.
Na.
Mu abin da muka sani shine gwamnati tana bakin ƙoƙarinta, kuma kwamishina ba shi kaɗai ke aiki ba.
Wato shi aikin gwamnati ana duba shi ne ga baki ɗayansa. Yawwa, so Kafatan ɗinsa.
Kafatan.
Amma kuma in ka ce za ka koma abin da ake kira sectorally, shi kansa sai ka je ka duba ka ga meye matsalolin, sannan menene abin da aka yi. Wani abin ba sai idonka ya gani ba kafin ka san a samu nan a ce an samu nasara a kansa. Wani abun kuma idonka ɗin zai gani. Wani abun kuma kafin idon naka ya gani ɗin sai an ɗauki wani lokaci, amma an riga an yi shi. So saboda haka gaskiya mu da muke tare da su mun san cewa kowa ya bakin ƙoƙarinsa, kuma kamar yadda na gaya maka, gwamnati abin da take da shi bai kai taka kara ya karya. Kuma dole ne idan gwamnati ta zauna sai ta duba abin da ya fi damun mutane, shi za a ba ma muhimmanci a kai.
Muhimmanci.
To shi yasa watakila za ka ga in ka ɗauki ministirin da ta shafi misali lafiya ko ka samu na education, sai ka ga abin da suka yi ya fi misali na culture and tourism, yawwa, yawwa, ko wani abu nan eh haka misali fa kenan.
Abin da kila culture and tourism ko housing and town planning kila.
To ka ga duk wayannan abubuwa ne waɗanda yake mutane ya kamata duk su amma a ce kwamishinoni wasu ma ba su yi ba, duk dai bai taso ba ta wannan ɓangaren kenan. Sannan na biyu kuma maganar shi retreat Da ba a yi ba.
Da ba a yi ba.
To shi horo irin wannan dama abu ne wanda yake kowa san yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, wannan gaskiya ne. Kuma na san cewa har an yi approval ɗin a yi shi, kuma har an ma taɓa sa date ɗin da za a yi. To gaskiya ka san matsalar tsaro sau da yawa wani lokaci in abu ya faru kamar insensitivity ne, kuma ku kwashe garin ku ku tafi wani gari ku je ku zauna, kuma wai ku zauna kuna wani abu retreat.
Matsaloli sun yawa. A bar jiha da matsala.
So da yawa saboda matsalolin da muke da su, policy da yawa na gwamnati abu zai taso sai ka ga an ajiye shi a gefe. Gaskiya an ko yanzu wannan bikin da ake yi ran 12 ga wata an yi niyya za a yi taro a zo a yi abin nan, amma ka ga saboda matsalolin da suka taso aka soke shi.
To dama shine tambayar mu ta gaba, wai me kana ganin soke wannan bikin ba yana alamta cewa gwamnati ta yarda cewa matakan da take ɗauka wajen magance matsalar tsaron nan sun kasa ba?
Ko kaɗan ba kasawa ba ne.
Okay.
Wato abin da nake so ka gane shi ne, shi sha'ani na rayuwa abu ne wanda yake a kullum caccanjawa yake, ya yi gaba ya baya ko ya dama ya hagu.
Na'am. Na'am.
So hidima ta tsaro ɗin nan, gwamna ya sha faɗa cewa duk matakan nan da ya ɗauka ba za su yi nasara ba sai an samu goyon gwamnatin tarayya, sai an samu goyon bayan su jami'an tsaro 100%, sai kuma an samu goyon bayan su ma jama'a da abin da ya shafe su 100%.
Na'am.
Saboda haka ita kanta gwamnati ba za ta iya nasara ba sai da waɗannan gabaki ɗayan an haɗa. To gaskiya ana samun matsaloli da yawa, matsaloli da yawa waɗanda suke jawowa irin waɗannan, amma ba wai don effort ɗin gwamnati da kuma policy da ta kawo ya gaza ba ne ko kuma yana da mishkila ba ko da wasa.
Na'am.
Kuma shi ya sa ingancin nasa ne ya sa ni da kai har yanzu muna hidimominmu, amma kuma waɗanda suke cikin ƙauyuka namu suna samun matsaloli a yanzu haka.
Na'am.
To amma kuma shi ma ba abu ne da ba za a iya magance shi ba. Zan baka misali.
Na'am.
A kwanan nan sau biyu gwamnati tana jan hankalin jama'a su gane cewa ko a cikin jami'an tsaro a daina ɓoyewa, akwai waɗanda suke yaƙan wannan bara gurbi.
Akwai bara gurbi.
Kuma gwamnati ta faɗa har sau biyu bata ɓoye ba, kuma ya tabbata haka ɗin. Saboda haka kaga dole ne a yi kira ga jami'an tsaro su dage akan gyaran da suke yi na ganin bara gurbin cikinsu an yi maganin su. Kaji na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai koke-koke da mutanen ƙauyuka suke cewa sau da yawa za ka ga matsala ta faru ko kuma tana faruwa, ba za a zo ɗin a kan lokaci ba har sai abin ya riga ya faru.
Sannan jami'an tsaro su zo.
To kaga ta wannan ɓangaren ma dole ne a samu gyara, saboda in koke-koke sun yawa dole ne jama'a a yadda a yi gyara a kai. To sannan ita kanta gwamnatin tarayya dole ta ƙara ƙoƙari. Dole mu godiya kan mai shugaban ƙasa, don ni na san cewa duk da gwamna ya je ganinsa yana ba shi izini. Ina ga tun da ya hau mulki zuwa yanzu a wannan ƙarni na shekara 2 da aka yi, ba gwamnan da ya ga shugaban ƙasa yawa a keɓance da yawa fiye da gwamnan Zamfara.
Na'am. A keɓance. Gwamnan Zamfara.
Ba komai ba ne kuma saboda damuwar da ya nuna akan matsalar da take faruwa. Kuma ko hirar da aka yi da shi Kwana 3 da ya wuce, shi shugaban kasa a Arise TV idan ka gani, sai da ya kira gwamnan Zamfara a ciki. Bai kira kowa ba da aka masa maganar tsaro sai da ya kira gwamnan Zamfara, ko da yake har sai da ya yi joke ya ce ko da yake ba ɗan jam'iyyar mu ba ne, amma dai ya yaba masa kuma ya ce yana magana da shi kuma yana ba da goyon baya sosai akan al'amuran.
Kaga wannan Yana ƙarfafa.
Yawwa, to amma ai gwamnatin tarayya ta ce za ta kawo mana sojoji 6,000, har yau ba mu gansu ba.
To me matsala?
Ko ɗaya ba a gani. To ai gwamnatin tarayya za a tambaya. Mu dai abin da muka sani shine kamar yadda nake faɗa, ya kamata duk abin da aka yi alkawari a cika shi, saboda jihar da take da wannan matsala ɗin ita ya kamata a da yanzu Ko North East da suke Boko Haram, an san sun sha matsala a baya, amma a yanzu in ka duba ba su da matsalar da muke da ita, saboda kamun ka ji kisa ɗaya a Borno, mu gashi ana kashe mana mutanen.
A ba muhimmanci.
To me yasa ba za a mana na gaggawa ba? Kuma ko a nan North West ɗin ai mu mun fi kowa yanzu matsala ma yanzu dai misali. To alƙawarin nan da aka mana sai a cika, a kawo sojoji 6,000 nan, a ba su duk goyon bayan da ya kamata, a ba su dukkan abin da ake buƙata, ka gane, saboda a ga cewa an ci gaba. Ba na ƙasar yanzu ba ƙaramin ƙoƙari suke.
Ƙwarai
Kuna da sojoji sun kai 10,000 a ƙasar, amma ba su ishe mu ba.
A Zamfara.
Yes, over 8,000, amma ba su ishe mu ba. Amma alhamdulillah, ko abin da ya faru a Zurmi yanzu suna nan ana ƙoƙari kuma ana ganin canji da ake samu, ana jin daɗi, ana nasara.
Ana ganin canji.
Kuma ko shi shugaban ƙasa interview da aka yi da shi ya faɗa, ya ce suna jin jiki, amma dai ba a faɗa. To amma alhamdulillah, insha Allah wannan din shi ma zai kawo ƙarshe.
To amma
To sai na ƙarshe, na ƙarshe, su ma mutane kamar yadda na faɗa, kowa da taimakon da zai bayar. Mun yi na federal government, mun yi na sojoji akan taimakon da za a gwamnati. To mutanen ƙauyuka su ma da garuruwa ya kamata su kawo nasu gudumawa 100%. Mu kuma babban abin da muke so a gun mutanen ƙauyuka da sauransu shine intelligence support.
A samu rahoton sirri kuma a ba da shi cikin lokaci.
Ƙwarai, a ba da shi cikin lokaci. To in ana wannan, wallahi zai rage matsalan nan sosai. Sai ka ga mutane su cewa ai sun zo sun faɗa jami'an tsaro ma, sai dai a zo a ce ok sun faɗa, sai a zo a kashe su. To in ba ku faɗa ma kuma za su zo. To me zai hana ku faɗan? Ai yafi. Kuma duk wanda yake informant ku fitar da shi. Sannan ko duk matakan da gwamnati za ta ɗauka ku ba ta goyon baya. Yanzu saboda Allah, abin da ya faru akan cire Emir Ɗan Sadau, me daɗa me rage? An dakatar da Emir Ɗan Sadau, an ce kuma bincike za a kansa. Kun taso kuna hayaniya sai an mayar muku sarkin ku. Kuma ku ɗin nan ne ku ne kuke cewa ba a yin komai akan i.
cewa kuna
To kaga duk wayannan abubuwa ne wanda yake su ma jama'a gaskiya an ba su ba da goyon baya 100% ba, to duk wannan nasarar da ake sai kaga kaman abin da gwamnati ke yi ba shi da wani tasiri. Amma kamar yadda na gaya maka, matakan da muke ɗauka mu ba wani haufi a tattare da shi, kuma ba gazawan da muka yi. Iyaka dai kawai matsalolin da ake samu shine variables, abubuwa da yawa da suke
To amma akwai masu ra'ayin cewa furucin gwamna wurin wa'azin mako na cewa al'umma su fito su kare kansu ya nuna cewa kila gwamna da kai ne yana da shakku ga matakan nan.
Ba haka ba ne. Yanzu alal misali zan baka, za ka samu ƙauyukan da suke yanzu, ka ɗauki Zurmi Local Government kawai misali zan baka. Wataƙila a Zurmi Local Government akwai ƙauyuka sun kai 800.
Ƙwarai ku.
To ƙauyuka 800 ɗin nan misali,
da ɗan sanda ƙasa ga 100 misali.
Sojoji kuma dole yawo suke.
Ƙwarai ku.
To saboda haka wani lokaci za a iya kai muku attack, kafin wayannan su zo ko kafin a faɗa ko wani abu har a gama a tafi, an cutar da ku. To abin da gwamna yake faɗa a nan shine lokacin da aka zo muku ba jami'an tsaro, ku kare kanku. Ku kare kanku, kuma ba wanda zai kama ku da laifin kun kashe bandit.
To ranka a wannan karon kuna dawo da tsarin ɗaukar 'yan banga. Kuma disan gwamnati kuka ga laifin waccan, kamar ina hira da Sani Abdullahi Shinkafi, ya sha faɗa cewa a nan tashar ya taɓa kira ga gwamnatin Zamfara cewa ta kai tsohon gwamna a kotun ICC na ɗaukar 'yan banga suna kisa ba tare da doka, irin abin da ya kira Vigilante Establishment Act, kamar yadda jihohi suka yi ba. So kuma ga kun dawo da wannan tsarin na cewa za ku ɗauki 'yan banga. So ku za ku yi da Abdulaziz ne ko za ku yi naku differently ne?
Komai za a yi shi bisa tsari. Yanzu bari in gaya maka abin da ya sa ma gwamna bayan ya soke banga a wancan lokacin, tsarin ya so ya bi 100%. Shi ya sa aka duba tsarin kundin mulkin Najeriya, aka ga me ya ce game da abin da ya shi.
Me ya ce?
Ai banga ba kawai ba ne, Complement ne, kamar taimakawa 'yan sanda ne.
Kwarai ko, Conventional Tsaro.
Yawa. To abin da aka duba, sai aka ga akwai wayansu constabulary police da aka ware, ba police bane, kamar vigilantes din ne, amma uniform suke sawa, training ɗinsu ake yi, kuma doka ta yarda da su, kuma a ƙarƙashin Jami'an tsaro suke.
Na gane. jami'an tsaro.
To saboda haka sai ya ce a ɗauko wannan, kuma har an ɗauko shi. To da aka ɗauko shi ɗin kuma aka yi earmarking za a ɗauki 'ya'yan Zamfara maza da mata 7,500 a training ɗinsu domin su maye wannan gurbin 'yan banga ɗin.
Na.
Kuma har an fara, saboda har an yi training ɗin 2,500.
Sokoto da Kaduna wajen graduation.
Yawa, da Sokoto da Kaduna har an samu 2,500. To amma kamar yadda na gaya maka, akwai abubuwa guda biyu waɗanda matsaloli ne. Me matsaloli guda biyu? Gwamnati ba ta da cikakken ƙarfin kuɗin da za a ce lokaci ɗaya yau an yi training 7,500 kuma an zo ana ta biyan su albashi ana abin nan.
Akwai ƙarancin kuɗi da za a ce. Lokaci ɗaya.
Gwamnati ta ɗauki nauyin kamar 'yan sanda kenan lokaci guda. So na farko kenan. Na biyu kuma, bayan ba a samu an cimma wannan buri ɗin ba, sai gashi kuma matsalolin sun fara tasowa. Saboda haka ana buƙatar masu taimakawa 'yan sanda ɗin. To kaga dole ne a san yadda za a yi, hanyar da za a bi a yi complementing ɗin wannan aspect ɗin, amma bisa ga tsarin doka.
Na gane. To sai mu je ga magana ƙaddamar da kwamitin MD Abubakar. Ai mun yi gangara. A gwamnan recently ya yi magana cewa kila bisa al'amuran da ke faruwa yanzu, gwamnatinsa za ta kaɓe rahoton nan kuma a aiwatar da shi. A mutane na ta mamaki, rahoton da ya kamata a ce shekara ɗaya da ta wuce an ɗauki shawarwarin da ke iya ɗaukuwa daga cikin shawarwarin an aiwatar, sai aka yi gum. Amma yanzu kila ganin al'amuran sun ɗanyace shi ya zaburar da gwamna na cewa akwai buƙatar ya dawo da wannan rahoton. Wasu suna ganin cewa an yi latti domin wasu daga cikin shawarwarin kwamitin nan ba su da tasiri ga yanzu, la'akari da abubuwan da suka bijiro.
To mutane da yawa wato ba su fahimci abin da gwamna yake nufi ba. Alal haƙiƙa ma'anar da yake nufi shine ci gaba da implementation Report ɗin, ba wai farawa ba.
na wannan report.
In farawa ne, ai an riga an fara shi. Na farko dai jama'a ya kamata su sani cewa shi kansa ma dai tukunna report na kwamiti ba dokar gwamnati ba ce da za a ce dole sai an yi implementing ɗinta 100%.
Shi yasa in yi sai a ce ga
Yawwa, idan aka yi, yawanci aka miƙa shi a masu review ɗinsa. Lokacin da suka kawo report ɗin nan, summaryn sa fa kaɗai peji 100 da wani abu. To Summary kawai peji 100 da wani abu, ballantana ka ce volume ɗin report ne.
Summary.
Saboda haka abin suna da ɗimbin yawa. To amma abin da gwamnati take shi ne takan sa review. In an duba, in white paper za ta yi, sai ta yi white paper ya zama doka. Idan kuma wani abu ne da tana tsakura a ciki tana amfani da shi, za ta dinga tsakura tana amfani da shi har a samu nasara. Saboda me? Su kwamiti za su zauna ne su maka, kaga kamar shi shugaban kwamiti ɗan sanda ne, kwamiti members sun sa kawai tunani a zauna kawai ga abin da muka kawo. To amma ita gwamnati tana ga abu da yawa wanda baka gani, kuma dole ta adalci wa kowa. To saboda haka idan aka zo tafiyar da wannan report ɗin, dole ne report ɗin ya kasance an bi shi daki-daki kuma ana yin sa a lokacin da ya dace. Saboda haka abin da yasa na ce maka ba farawa aka yi ba, abu ne wanda an riga an fara shi. Yanzu alal misali, in ka tuna, akwai lokacin da gwamna ya bada doka cewa dukkan waɗanda suke da filaye akan grazing reserves da sauransu da a ƙwace su, aka yi revoking. Har filayen gwamnoni an karɓe.
Tsohin gwamnoni da kansu sun ajiye.
Kwarai da gaske. To ba komai ba ne, saboda yana cikin report ɗin wannan kwamiti cewa dukkan waɗanda suke da fili akan burtaloli da sauransu baki ɗayansu a yi revoking ɗinsu, kuma gwamnati ta yi revoking. To kaga ba wanda zai fito ya ce maka dole sai an ce maka daga kwamiti report aka ɗauko ko wani abu. To sannan kuma kwamiti report ɗin nan ya sake ƙarfafawa gwamnati gwiwa a wajen abin da ake kira disarmament, wato wajen karɓan makamai.
Makamai hannun 'yan ta'adda.
Yawwa, wajen 'yan ta'adda, kuma engaging ɗinsu a wajen maganar sulhu. To wannan kuma gwamnati ta riga ta yi, ta shige shi, wanda har gashi nan makamai nawa aka karɓa, mutum nawa ne suka ce sun bar wannan abu, kuma da yawa har yanzu ba su koma ba.
Mun gani ga
To kaga wayannan. Sannan akwai ɓangare na uku kuma shine wajen shi ma engaging ɗinsu wajen zaman lafiya da za a yi settling ɗinsu. Gashi nan ruga har an yi kusan gama ta a
A Maradun.
A Maradun.
Phase 1 ɗin ma.
Yes, phase 1. Kuma ana so za a yi a dukkan mazaɓun majalisar dattijai sauran guda biyun ma ya kasance guda uku dama wayanda ya abin nan kenan.
Yankunan sanatoci.
So kaga abu ne wanda tun fiye da shekara guda an tsige sarkin Maru.
Ƙwarai ku.
Duk wannan part of report ɗin ne aka naɗa kuma sabon sarki.
Ƙwarai ku.
Kuma aka zo aka samu sauƙin zaman lafiya To yau kuma gashi an dakatar da sarkin Ɗan Sadau, an dakatar da sarkin Zurmi.
A wannan ɓangaren.
To wayannan kan duba duk matakai ne ake ta bin su ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka ba wai abu ne wanda yake yanzu ne za a fara kamar yadda mutane suka ɗauka ba.
yanzu ne za a
Abin da gwamna yake nufi, za a ci gaba da ɗauko abubuwan da suke masu amfani ko kuma wayanda za su yi mana magani a wannan lokacin da sauransu, a ga cewa an yi maganin waɗannan matsaloli da muke fama da su.
To babban SA, tambayar mu ta ƙarshe, a dalilan ku na ba da umarnin buɗe jami'ar gwamnatin jihar jiya. Kusan in ka shiga shafin yanar gizo na Facebook, maganar da ake yi kenan. Kuma wasu daga cikin waɗanda ƙila ba su da gamsuwa da matakin sun fara cewa a ba wai magana kawai a ce a buɗe makaranta ba ko a saka kalanda ta soma karatu. Gwamnati ta yi ma al'umma bayani waɗanda matakai ta ɗauka da zai nuna cewa da gaske ake yi. In ka dubi Mika'ilu Barau, Dokta, jiya ya yi ta ƙoƙarin jawo hankali cewa har yanzu al'ummar Zamfara ba su da gamsuwa da cewa gwamnati da gaske take yi, because babu wasu matakai ga hili wanda aka ce ga su an ɗauka na cewa in an fara kuma ba za a kuma tsaya ba.
To tambayar da zan musu shine, wani matakai suke so a ɗauka wanda ya wuce wanda gwamna ya riga ya ɗauka zuwa yanzu?
Kuma suna magana babu grant na take off grant ɗin da shi ne babban dalilin rashin soma karatu.
Wato abin da ya kamata mutum ya sani, kana ji ko?
Na.
A neman ilimi ba sai an je an ɗauko kuɗin duniya an dankara maka lokaci guda kafin ka fara karatu ba. Abin da ya sa makarantar nan ta tsaya tun farko kuma aka kasa buɗe ta har muka zo kuma mu ɗin ma muka sa kasa buɗe ta zuwa yanzu, wayansu abubuwa ne waɗanda suke basic da ake kira basic. So in ka ce basic shine game da karatu ne ake nema: gurin karatu ɗin kansa, Muhalli, wurin kwana, ko ba haka ba?
shi muhallin. Na. Kwarai.
Maluma ko?
Na. Na.
To sannan kuma da ɗan abin da za a dinga tafiyar da karatu ɗin na yau da gobe.
Na. Ba wai ɗalibai ba kawai.
Ba ɗalibai ba kaɗai. To saboda ai ɗalibai kan dama an ɗauke su.
Kwarai ku.
So saboda haka wa'annan su ne ake kira basic. To duk wa'annan abubuwan da babu su. Amma kaga da gwamnatin nan ta zo, kamar yadda na gaya maka, an nemo taimakon TETFund, ga kuma taimako da gwamnati take yi. Ana nan dai aiki kan ana yi na ginin makaranta, kowa ya sani.
Yanzu an koma ko?
An koma ana kai. Kuma za ka samu cewa gurin da za a iya zama a yi karatu yanzu, wannan temporary abu nan, ana nan za a iya karatu a wurin. Na biyu kuma matsalar shugabanni, babu shugabannin makarantar lokacin. To yanzu duk wani wanda ka san shugaba ne na makaranta wanda ake buƙata yanzu, ba wai council ba, tun daga vice chancellor i kasa akwai su wanda za su iya gudanar da makaranta.
Wanda ake buƙata jami'a ta
Sai kuma na uku shine maluma. To yanzu maluma an samu enough sun dawo wanda za su yi karantar da yara, wanda kuma za a ci gaba da biyan su albashinsu da sauransu. To kaga idan ka zo na ƙarshe shine maganar da suke maganar take off grant. To ba take off grant shine muhimmi ba. In dai za a dinga ba su monthly grant wanda yake za su dinga running din abubuwa. Ma'ana yau yaro idan ya tashi za a wanke masa toilet ɗinsa, za a sayi chalk a ba malaminsa, za a sayi Yawwa, za a dan sai chemical ɗin laboratory.
Bus za ta ɗauko su ta kawo.
To wa'annan abubuwa shine kuma gwamnati ta riga ta kudirin tafiyar da wa'annan abubuwa gabaki ɗaya don makaranta ta ci gaba. Saboda haka da haka za a yi. Mutum da yawa nasu in sun tashi gina gida ma, sai kaga in sun zuba structure ɗin sai su gyara wani ɗaki ɗaya Sai su fara shiga Suna ciki ana ci gaba har kaga sun kammala gidansu.
sai su fara shiga. Suna ciki sai a fara.
Saboda in ka ce za ka zauna sai lokaci guda ka san kuɗi ka gama gidan, watakila har sai ka mutu ma baka gama gidan ba. To saboda haka haka ne wannan jami'a za mu ci gaba da ita. Irin halin da Zamfara ta shiga kanta da tattalin arzikin Najeriya, dole mu fara ta wani guri. Kuma yanzu an fara ɗin, kuma insha Allah za a yi shi da inganci. Ba wai kuɗin shine wani abu ba, abin da za a yi yana da inganci, muna da malama, alhamdulillah. To wannan shine babban abu insha Allah.
Babban SA, muna godiya da ka samu dama ka ba mu lokacin ka muka yi wannan tattaunawa.
Domin ilmantar da al'ummar jihar Zamfara akan halin da ake ciki a gwamnatance. A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.